Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa gwamnatin Nijar ta sassauta kuɗaɗen wasu daga cikin harajin kayan abincin da ke shigo ƙasar daga waje, bayan da 'yan kasuwa suka koka akan tsadar harajin da suka ce su ne sanadin hauhawar farashin ababen masarufi a kasuwanni. Jaridar ta ce Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ne ya ba da sanarwar ɗaukar wannan mataki a yayin ganawar da ta haɗa shi da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa a karo na biyu a ƙasa da wata guda kacal, a bisa umarnin shugaba Muhammad Bazoum. Jaridar Le Courrier na cewa mabarata sun fara yawaita a titunan biranen jamhuriyar Nijar, lamarin da ke tada hankula sakamakon yadda ake amfani da yara ƙanana cikin wannan haraka da wasu ke ƙoƙarin mayar da ita sana'a, duk kuwa da cewa abu ne da ya saba wa dokokin ƙasa da na addinai. Jaridar ta ce gomman mutane zaka gani a kowace safiya sun yi gungu-gungu suna zagaye titunan biranen ƙasar nan da sunan bara. Akasarinsu matasan da aka yi hayar su a matsayin jagorar mabarata. Yayin da wasu rahotanni ke cewa 'yan Nijar da dama na can suna barace-barace a ƙasashen waje, abin da ke nunin ba maganar talauci ko rashin abinci ne ke jefa su cikin wannan haramtacciyar haraka ba. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce jita-jitar sayar da hannun jarin bankin manoma na Bagri na ci gaba da ƙarfafa a yanzu haka. Jaridar ta ce wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa kamfanin nan na ƙasar Mauritania, wanda a baya ya taɓa saida wa kamfanin Nigelec jabin injinan wutar lantarki, shine ya bullo da buƙatar sayan hannun jarin na bankin Bagri, wanda ainihi gwamnatin Nijar ta kafa a shekarar 2011 da nufin bunƙasa ayyukan noma da kiwo da sana'o'in hannu. Jaridar Le Hérisson ta bayyana cewa wasu jam'iyyun adawa na shirin canza sheƙa zuwa ƙawancen jam'iyyun da ke mulkin Nijar. Jaridar ta ce jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta Ibrahim Yakuba na daga cikin waɗanda ake hasashen za su shiga gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, kamar yadda wasu bayanai ke nunin Moden Lumana ta Hama Amadou ma ta fara shirin ficewa daga ɓangaren 'yan hamayya. Jaridar ta ce bugo da ƙari, wasu majiyoyi sun hango yiwuwar canza shekar jam'iyyar PJP Dubara ta Salou Djibo, sakamakon yadda matar shugaban jam'iyyar, wacce ita ce jakadiyar Nijar a Turkiya, ke matsa lamba a marawa gwamnati baya.